إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 28. Bayanai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi game da irin misalsalu da ya buga a cikin Alƙur'ani game da rayuwar ɗan adam. Dukkan abin da rayuwar ɗan adam take buƙata ta ƙaru da shi, ta amfana da shi, Allah ya ce mun buga wa ɗan adam misali a kansa. Walaƙad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Allah ya ce haƙiƙa mun buga wa ɗan adam misalin komai a cikin wannan Alƙur'ani. Duk abin da rayuwar mutum take da bukatuwa zuwa gare shi, duniyarsa da lahirarsa, Ubangiji ya nuna mishi hanyar da zai bi tiryan-tiryan zuwa ga cin nasara. Shi yasa duk lokacin da mutum ya yi nesa da addini, to kamar yana nesa ne da alkhairar rayuwarsa. Duk lokacin da mutum yake nesa da addini, to yana nesa da alkhairar rayuwarsa. Gwargwadon yadda mutum ya kusanci addini, to gwargwadon yadda yake kusantan alkhairan duniya da lahira. Ba zai yiwu wani mai faɗa ko mai gargaɗi ya iya maka gargaɗin da Ubangiji zai maka ba. Ba zai yiwu wani mai ilimi ko mai nusarwa ya nusar da kai zuwa ga wani alkhairi kamar yadda Ubangijinka zai nusar da kai ba. To Allah ya shar'anta addini ne domin shiryas da bayi da kuma ɗora bayi akan turba mai kakkiya duniyansu da lahiransu. Allah ya dace da mu. Yau za mu tashi farkon aya ta 29. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce daraballahu mathalan, Allah ya buga wani misali, ga kuma wani misali za mu shiga. Rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna. Allah ya ce misalin na wani mutum ne wadda waɗansu suka yi kuɗi-kuɗi, suka yi musharaka, suka saye shi a matsayin bawa. Jama'a mun fahimta? Wa rajulan salaman li rajulin, da kuma wani mutum wadda yake bawa ne, amma shi na mutum guda ne, shi ba tarayya aka yi a kansa ba. Hal yastawiyani matsala? Allah ya ce shin waɗannan misalsalu biyu sa daidaita? Waɗannan bayi wahalan da za su sha, Allah ya ce iri ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Wannan waɗansu mutane ne biyar ko shida ko bakwai ko mutum 10 suka haɗa kuɗi suka siye shi, bawansu ne dukansu. Yadda zai ɗebo ruwa ma wannan, haka zai ɗebo ruwa ma wannan. Yadda zai yi itace ma wancan, haka zai yi itace ma wancan. Yadda zai yi ɗawainiya ma wancan, haka zai yi ɗawainiya ma sauran guda 10n duka. Allah kuma sai ya ce mutashakisuna, mutashakisun bi ma'ana mutanazi'un. Sannan mutane ne masu masifa da tashin hankali. Wa rajulan salaman li rajulin, wannan kuma bawa ne na mutum ɗaya. Hal yastawiyani mathala? Allah ya ce wahalan da za su sha ɗaya? Jama'a, mun fahimta? Abinda Ubangiji ke tsinkayar da kai, duk lokacin da ka riƙe wani koma bayan Allah, wahalar ka tana da yawa. Duk lokacin da ka riƙe Allah shi ɗaya, ka huta. Shi wani Allah shi yake da buƙatar ka, shi kuma Allah bai da buƙatar ka, kai kake da bukatarsa. Wannan misalsalu sa daidaita? Ba za su daidaita. Allah ya ce daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun. Allah ya ce ga misalin wani mutum wadda yake bawa ne, wadda waɗansu mutane suka haɗa kuɗi suka saye shi, mutashakisuna, waɗanda suke masifaffu. Idan wannan ya aike shi, kafin ya dawo wannan yana tsawa, wannan yana fushi, wannan yana faɗa. Wa rajulan salaman li rajulin, ga kuma wani bawan shi kuma na mutum ɗaya ne shi kaɗansa. Hal yastawiyani matsala? Allah ce shin waɗannan misalsalu sa haɗu? Abinda Ubangiji ke nuna maka shine kar ka riƙe wani koma bayan Allah, da ka sha wuya, da ka sha wuya. Duk inda ka ga shirka da Allah, to za ka ga wahala ce duniya da lahira. Ka bi abun a hankali, ka natsu, ka dinga bibiyar alaƙarka da mahalicinka, ka dinga bibiyar alaƙarka da waɗansu koma bayan Allah, ka ga a ina za ka fi shan wuya. Jama'a, mun fahimta? Duk wanda ya riƙe wani koma bayan Allah, malam, wahalar ta ɓaci, wahalar ta ɓaci, wahalar ta ɓaci, wahalar ta ɓaci, ƙuncin ya ɓaci. Allah ne kaɗai za ka iya zama bawansa ka rayu a cikin rahama. Allah ne kaɗai za ka iya zama bawansa ka rayu a cikin rahama. Duk wadda ba Allah ba ka zama bawansa, ka shiga uku. A walakance za ka rayu, a ƙasƙance za ka rayu, a tozarce za ka rayu, a cikin walakanci za ka yi rayuwa, kuma ka je duniya ba ka da rabo. Duk inda ka ga misalin wani da ya riƙe wani koma bayan Allah, in Allah ya buga maka misalin, sai ka ji tausayinsa. Allah ya ce mathalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya.
من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce mathalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe waɗansu koma bayan Allah. Karka yadda wani ya maka wayo. Duk inda Allah ya zo ce ake koma bayan Allah, wadda aka riƙe mala'ika ne, wadda aka riƙe manzo ne, wadda aka riƙe annabi ne, wadda aka riƙe wani waliyi ne, wadda aka riƙe wani salihin bawa ne. Allah ya ce kawai duk wadda kuka riƙe koma bayan Allah. Ka san wani in ya zo sai ce dodanni ake nufi ko gumaka ake nufi. Duk abun da ba Allah ba ne, in ka riƙe shi ka walakanta, in ka bauta mishi ka walakanta. Allah ya ce matsalul ladina takadu min dunillahi auliya, misalin waɗanda suka riƙe waɗansu waliyai, mataimaka, majibanta koma bayan Allah. Allah ya ce ka matsalil ankabuti, Allah ya ce misalin su kamar misalin gizo-gizo ne, ittakhadhat baita, Allah ya ce da ya je saƙa gidansa. Allah ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi raunin gidaje, gidajen kwari, gidajen dabbobi, gidajen mutane, mafi lalacewan gida, Allah ya ce gidan gizo-gizo, laukanu ya alamun. Allah ya ce ina da mutane da su gane. Jama'a, mun fahimta? Duk wanda ka riƙe abin da Allah ya ce ba rufin asiri, shi haka gidan gizo-gizo yake.
Gidan gizo-gizo bai hana in yana cikin gidan a gan shi daga waje. Akwai rufin asiri? Gidan gizo-gizon bai hana iska ya shiga cikin gidan, bai hana ruwa ya shiga cikin gidan, bai hana kura ya shiga cikin gidan. Allah ya ce duk wadda ka riƙe koma bayan Allah, misalinka, Allah ya ce kamar gidan gizo-gizo ne. Kun gane misali? Akwai rufin asiri wajen riƙe shi? Ka duba misali irin na Allah. Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe waɗansu majibanta, mataimaka, ababen bauta koma bayan Allah, ka mathalil ankabuti takadat baita. Allah ya ce kamar gizo-gizo ne je saka gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gidaje gidan gizo-gizo. Allah ya ce laukan ya alamun. Allah ya ce ina ma da kun sani, ina ma da sun sani. Jama'a mun fahimta? Gida mafi lalacewa gidan gizo-gizo. Allah sai ya ce to duk wanda ka riƙe a matsayin majibanci, a matsayin mataimaki, abin bautanka koma bayan Allah, Allah ya ce ba bambanci da gidan gizo-gizo. Bukata za ta biya? Bukata ba za ta biya ba. To yanzu wannan misalin bai fito ba? Kuma kun ga abin da Allah ya ce mathalul ladina takadu min dunillahi, duk wanda ka riƙe koma bayan Allah, wallahi ko mala'ika Jibril ba zai iya kulla maka ba, ba zai iya kunce maka ba. Jama'a mun fahimta? Wayewa yana cikin Alkur'ani da sunna. Wanda ya fahimci addini ba zai je ya shiga cikin irin waɗannan shirkiyat da waɗannan munanan ababa wadda za ka rasa duniyarka, ka rasa lahirarka ba. Jama'a mun fahimta? A cikin suratul Fatir ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, duk waɗanda kuke kira kuke roƙo koma bayansa, koma bayan wa? Allah. Ka lura duk ayoyin haka suke zuwa, ba za ma a ce ma abu kaza ba don kar ka makale a jiki. Kawai Allah zai ce in ba ni ba ne to kowaye ka riƙe, Allah ce ka riƙe shiririta. Wallazina tad'una min dunihi, Allah ya ce waɗanda kuke kira kuke bautansu kuke roƙonsu koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, Allah ce ba su da mallakan ko wannan farar leda da take cikin dabino. In ka ɓare dabino ƙwallon, ba akwai wata rigar leda a ciki ba wadda in zaka ci dabinon sai ka cire shi kayar? Allah ya ce duk wadda kake gani a duniya kowaye in ba Allah ba, Allah ce ba shi da mallakar ba fa dabino ba, wannan farar rigar ledar dabinon Allah ya ce bayi da mallakanta. Yanzu ba wadda bayi da mallakan wannan, ka nemi wani abu a wajensa? Ka nemi wani abu a wajensa? Ma yamlikuna min qitmir, Allah ya ce ba su da mallakar qitmir. In tad'uhum, Allah ya ce in kun roƙe su, idan kun bauta musu, idan kun nemi taimakon su, la yasma'u du'a'akum, Allah ce ba za su ji roƙon ba. Walau sami'u, kuma koda sun ji, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya biya muku buƙata ba. Jama'a kun ji? Wannan fa Allah ya ce min dunillahi ne, in dai ba Allah ba ne, Allah ce ba zai iya wannan aikin ba. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, in tad'uhum, in kun roƙe su, la yasma'u du'a'akum, Allah ce ba da su ji ba, saboda gumaka ne ko duwatsu ne ko kuma waɗansu sandararrun abubuwa ne. Walau sami'u, Allah ce kuma ko da mutane ne ko da mala'iku ne wadda da su ji abin da za ku faɗan, mastajabu lakum, Allah ce ba da su iya biyan buƙata ba. Wa yawmal qiyamati, ranar alkiyama, yakfuruna bi shirkikum, Allah ce za su kafirce ma tarayyar da kuka yi wa Allah da su. Allah sai ce wala yunabbi'uka mislu kabir, Allah ce ba mai baka labari kamar masanin labari. Allah ce na san abun ne nake gaya maka, wanda zaka kira bayi da shi, Allah ce na san bayi da shi. A suratul Ra'd ya ce lahu da'watul haqqi.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'watul haqqi, taqdimu ma haqquhu ta'khir. Kira na gaskiya, ka roƙa a biya buƙata. Allah ya ce nawa ne ni kadai. Lahu da'watul haqq, ayi kira zuwa ga wani a dace. Allah ya ce sai dai in guna aka yi kiran. Jama'a mun ji? Wallazina yad'una min dunihi, Allah ce waɗanda suke kiran waɗansu ababa koma bayan Allah. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce ba za su iya biya musu buƙata ba komin kankantan abu. Jama'a kuna ji? Wallazina yad'una min dunihi, Allah ya ce waɗanda suke kira koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba za su iya amsa musu roƙonsu su biya musu buƙata ba, bi shay'in, duk kankantan abu. Allah ce in kuma kuna tsammanin buƙata za ta biya, to ga misali, illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i liyabluga fahu. Allah ce duk wanda kaga yana roƙon wani ba Allah ba, Allah ce to kamar mutum ne ya miƙa hannu yana kiran ruwa daga cikin kogi ko rijiya, liyabluga fahu, ruwan ya taso ya shiga bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bibalighihi. Allah ya ce ruwa fa ba zai shiga bakinsa ba. In za ka nemi guga, ka nemi guga. Idan ka ga wani yana roƙon wani koma bayan Allah, jama'a mun fahimta? Allah ya ce wallahi kamar yana kiran ruwa ne ya taso daga rijiya ko cikin kogi ya shiga bakinsa. Allah ya ce kuma ba zai shiga ba. Akwai ran da zai sha ruwa? Duk misalsalun a cikin Alƙur'ani, duk misalsalun haka.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, duriba masalun, Allah ya ce ga wani misali za a buga, fastami'u la, Allah ya ce duk ku saurara ku ji misali. Innal ladina tad'una min dunillah, dukkan waɗanda kuke kira koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, Allah ya ce duk in suka haɗu ba za su iya ƙera kuda ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Allah ce idan kuma kuda ya zo ya lakaci wani abu a cikin abin da yake hannunsu, ba wanda ya isa je karbo abinsa. Da'ufa talibu wal matlub. Allah ya ce mai nema da wadda ake nema duka sun yi rauni. To irin misalsalin kenan. Wallahi jama'a, duk ran da ka ji zuciyarka ta ta'allaka da wani koma bayan Allah, ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Duk ran da zuciyarka ta ta'allaka da wani koma bayan Allah, wallahi kar ka ɗauka ƙaramar asara ce, babbar asara ce. Duk abin da kaga yake faruwa nan, wallahi barazana ce kawai. Na rantse da Allah, abun a hannun Allah kawai yake. Wallahi a hannun Allah yake. Ka gamsu da haka, ka yarda da haka. Mun yi bayanin abun da Allah ke sawa a hannun bayi wanda suke da iko da shi. Wannan ba laifi ka tambayi mutum abun na da iko a hannunsa, ka ce mishi ban aron motar ka in je anguwa. Amma duk abun da yake banta da hakkin Allah, wallahi ka neme shi abun wani Allah, ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Jama'a mun fahimta? Wani kasurgumin malami ne, shi addu'a yake yi wa masu cin zaɓe. Duk shirme ne, duk shirme ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Wallahi inda yana da wannan lakanin da duk 'ya'yansa ne akan kujeru. Haka ne ko ba ka ba? Wallahi, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Allah ya ce ku roƙe shi, ku roƙa, in ya ga dama ya amsa, in ya ga dama ya ki amsawa. Amma wani ya ce shi in ya roƙa dole abun ya yiwu, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Jama'a mun fahimta? Wato Ka dubi Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim limami ne a tauhidi. Shi yasa wurare da yawa sai ka ji Allah yana cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin.
قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, kana ummatan qanitan lillahi, shugaba ne, jagora ne, al'umma ne, shi kadai gayya ne, mai tsayuwan daka ne a wajen bauta ma Allah. Walam yakun minal mushrikin, Allah ce baya daga cikin masu shirka ma Allah. Shakiran li an'umihi, Allah ya ce mai godiya ne ma ni'imomin da Allah ya mishi. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratal mustaqim, Allah ya shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Kai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi kai tabin hanyar Annabi Ibrahim.
إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma auhayna ilaika, sannan sai muka maka wahayi, muka yi wahayi zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me wahayin? Allah ya ce ani tabi millata Ibrahim hanifa, kai tabin hanyar Annabi Ibrahim mai bauɗe mashirka ya dawo zuwa ga tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, baya daga cikin mushrikai. Mu ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce qul sadaqallah.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا ولم يك من المشركين.
Allah ya ce kul sadaqallahu, sai ya ce mana fattabi'u millata Ibrahim hanifa, kuma ku bi hanyar Annabi Ibrahim mai karkata zuwa ga tauhidi ya bauɗe mashirka, wa ma kana minal mushrikin. Jama'a kuna ji? To shi Annabi Ibrahim, ka san tauhidi, ka kadaita Allah. Idan ka kalli waɗannan al'ayatul kauniya, wallahi ya isa ka kadaita Allah. Yadda ka ganka da kunne, haka mamarka ta ganka da kayanka. Yadda ka ganka da idonka, haka mahaifiyarka ta ganka da kayanka. Yadda ka ganka da harshe, haka mahaifiyarka ta ganka da harshenka. Allah ya ce walaƙad ataina Ibrahima rushdahu min qablu.
إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce walaƙad ataina Ibrahima rushdahu min qablu, hakika mun ba mu Annabi Ibrahim shiriyarsa tun tuntuni, tun yana yaro. Wa kunna bihi alimin, Allah ya ce muna da ilimi game da Annabi Ibrahim. To shi tun kan a fara mai wahayi, idan ya yi lissafi ya ga ana bautan wani Allah, sai ce kai ba zai yiwu ba. Idan ya yi wannan calculation din akan abu kaza, sai ce ba zai yiwu ba. In ya ɗauko wannan lissafin, ai tun da waɗannan ababa da ake riƙewa koma bayan Allah ba su suka halicci duniya ba, ai ƙaryarsu ta ƙare. Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi.
ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا أكبر.
Alqur'ani. Dalla dalla malam.
فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. Allah ya ce haka muka yi ta nuna ma Annabi Ibrahim manyan ayoyi A sasannin sammai da ƙasai, ikon Allah da ke cikin sammai da ƙasai, wali yakuna minal muqinin, don ya zama daga cikin masu yaƙini. Allah ya ce falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaban, lokacin da dare ya lulluɓe Annabi Ibrahim, da ya daga kai sai ya ga wata. Kala, sai ya ce hadha rabbi, wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, da gari ya waye ya daga kai ya ga babu tauraro, kala, sai ce la uhibbul afilin, ba na so, ba zan riƙe abin da yake gushewa ba. Kun gane lissafin? Duk abin da za ka riƙe a duniya, in wata ran za a ce bayi nan, bai cancanta ba, don duk ran da bayi nan da ka sha wuya. Kawai da ya daga ido ya ga tauraro bayi nan, sai ya ce la uhibbul afilin, ya ce ba zan riƙe duk abin da zan wayi gari bayi nan ba. Jama'a, kun fahimta? Kun gane lissafi? Falamma ra'al qamara bazigan, da dare ya sake yi sai ya ga wata ya fito ololo, qala hadha rabbi, sai ya ce to wannan shine Ubangiji na. Da gari ya waye, falamma afala, da ya daga kai ya ga babu wata, kala, sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhalin. Yace Ubangiji na in bai shiryar da ni ba, Allah in baka nuna mun yadda zan riƙe ka ba, zan zama daga cikin mutane batattu. Wata ma bai yi ba ko? Falamma ra'a shamsa bazigatan, da rana yayi ya ga rana ya fito fili, qala hadha rabbi hadha akbar, sai ya ce to wannan shine Ubangiji na, don shine mafi girma. Falamma afalat, da dare yayi ya ga babu rana, kala ya kauni, sai ce ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikuna min dunihi, na yi bara'a ma duk abin da kuke shirka da shi ma Allah, duk abin da kuka riƙe koma bayan Allah, na barranta, ba ni ba shi. Inni wajjahatu wajhiya lilladhi khalaqa samawati wal ardi, ya ce fatara samawati wal ardi, ya ce na juyar da fiska na, na riƙe wadda ya kage halittar samai da kasai, ko ma waye yayi sama da kasai, ce na riƙe shi. Wa ma ana minal mushrikin, ya ce ni dai baran yi shirka wa Allah ba. To ai lissafin ya fito. Jama'a mun fahimta? Kar ka yadda ka je ana bata maka lokaci da sambatu da surutai, a je a duba ma kaza, a'a da sa'a ko ba sa'a, shi ya san inda sa'a take, zai zauna a nan garin. Gaskiya ne. Idan da a ce wani ɗan takara yana da rikakkun malamai da za su yi aiki, ai ba zai bari a je buga zaɓe ba ma. Wadda suka yi ta addu'a su har suka bari aka je aka shiga zaɓe, ai ba su maka aiki ba. Lokacin da aka zo dab da shiga zaɓe, kawai sai su makantar da ɗayan. Ba shi kenan ba? Aiki a yafi ko? Wai mace ce tana tare da kishiyarta a cikin gida, wai tana neman malamin ta yi mata aiki, ya bar kishiyar ta shigo? Ai aiki bai yi ba tun da ya bari kishiya ta shigo. Ya kuma sai da ta shigo za a yi ai aiki kar ta shigo. Ƙarya ne. Wa yukawwifunaka bil ladina min duni, duk wannan barazana ce. Duk wanda aka bashi komishina ya karɓa, in ya samu gwamna zai karɓa ko bai karɓa ba? To in yana da addu'an da zai zama gwamna, bai zai yi ta shi ya zama gwamnan ba? Man sagir, ai lissafin a fili yake. Ka dinga bin rayuwa taki da taki, wallahi sai ka yarda banda Allah wallahi ba mai gudanar da rayuwa. Banda Allah wallahi ba mai gudanar da. Ka riƙe Allah, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. A yi rayuwa na addini, rayuwa na musulunci, a yi zumunci, a yi mutunci. Amma kar ka ɗauka wai akwai wani da shi in ba shi rayuwarka ba za ta yi ba. Wallahi ƙarya ne. Rashin sanin addini ne kawai ke sa a saɗaɗo maka da waɗansu ababa koma bayan Allah, a ɗora ka akan bautansu, ka ɓata duniya da lahira. Jama'a mun fahimta? Wato taimakon da Allah ya ma mutane, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wato idan ka ji ana wa'azi akan tauhidi, raba ka da wahala ake so ai, raba ka da wahala ake so ai, raba ka da wahala ake so ai.
Misali, ai gashi yanzu Allah yake cewa wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Misalin kamar waɗansu mutane ne da suke zaune a cikin gidansu, sai suka gamu da talauci da ƙuncin rayuwa da matsatsi, suna cikin matsananciyar buƙata, ba abincin da za su ci, ba ruwa da za su sha. Sai suka yanke shawara, ya kamata fa su fita fafutuka, in suka ci gaba da zama a gidan nan da su halaka. To duka sai suka ɗunguma suka kule gidan, suka tafi neman abinci. Bayan sun tafi, kai kuma yunwa ya koro ka, sai ka zo ƙofar gidan kana ta sallama a taimaka maka da abinci, kana ta sallama a taimaka maka da abinci. Sai wani makwabcinsu sai ya ji, sai ya zo ya same ka ya ce, malam, ba kowa a gidan? Idan ma suna nan ba abinci. Ya taimake ka ko bai taimake ka? Wannan sallaman in ya barka, in zaka shekara 1000 za su fito daga gidan? Ina ba su nan. In suna nan kuma akwai abinci a gidan? Yanzu wadda ya zo ya taimaka ba su nan kuma ba abinci, ya taimake ka ko bai taimake ka? Wallahi duk wadda kaga yake sarar yake karantas da kai tauhidi, wallahi taimakon ka yake, wahala yake raba ka da shi. Wallahi wahala yake raba ka da shi. Wahala yake raba ka da shi. Wahala yake raba ka da shi. Allah a Ƙur'ani ya ce, wa tawakkal alal hayyin ladhi la yamut.
الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal alal hayyin ladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Shine gwamna? Shugaban kasa? Wa kenan? Allah ya ce to in za ka dogara, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa, domin shi ba ran da za ka shiga matsala in yana nan. Amma duk wanda yake mutuwa, ran da ya mutu za ka shiga wahala. Yana nan ma kana cikin wahala. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun. Misali Allah ya buga na wani mutum bawa wadda waɗansu mutane masu rikici suka haɗa kuɗi suka saye shi, wa rajulan salaman li rajulin, wannan kuma bawa ne kubutacce na mutum guda. Hal yastawiyani masala? Allah ya ce shin waɗannan misali da su daidaita? Allah ya ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce mafi yawan su ba su da sani. Allah sai ya ce
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya ce innaka mayyitun, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma masu mutuwa ne. Allah ya ce mishi zaka mutu, maƙiyanka su ma da su mutu, al'ummar ma duka kowa zai mutu. Yau manzon Allah kan ya rasu, ai sai ka shafa kanka ruwa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma masu mutuwa ne. Ran da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, sahabbai sun ga wani irin yanayi a wannan lokaci. Sayyidina Abubakar yana gida ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rasu. Ya taso ya taho gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya samu Sayyidina Umar a cikin masallaci yana wallahi ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi Annabi bai mutu, wadda ya ce Annabi ya mutu sai na hukunta shi. Sayyidina Abubakar ya zo ya wuce, hankali ya tashi, ya je buɗe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya sunkuya ya sumbace shi, ya ce bi abi anta wa ummi titta hayyan wa mayyita. Ya ce fansar uwata da uba, da tsarkinka da ƙanshinka, yanayinka, komai yadda kake raye haka kake bayan ka mutu. Annabi sai tashi Sayyidina Abubakar sai ya tashi, ya yi godiya ma Allah, ya yi jinjina ga Allah, ya yi salati wa manzon Allah. Ya ce, ayyuhal halif ala rislik. Ya ce ma Sayyidina Umar, kai mai rantsa-rantsi. Ya ce mishi, ka nasu, ka nemi waje ka zauna. Sayyidina Abubakar ya ce, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ya ce duk wadda yake bauta wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ce to Muhammadu ya rasu. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Wadda yake bauta ma Allah, to Allah rayayye ne, baya mutuwa. Kafin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ɗauki dogon lokaci yana ta musu hannunka mai sanda. Lokacin hajjin bankwana, shela yasa aka yi, lita'khudhu manasikakum, khuzu anni manasikakum. Annabi ya ce ku zo ku koyi aikin hajjin a wajena, fa inni la adari la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhi. Yace ban sani ba, watakila daga wannan aikin hajjin ba zan sake wata ba. Wannan ai ya haska musu. Yace ku zo ku koyi aikin haji a gona, ban sani ba, wataƙil daga wannan aikin hajjin ba zan sake wani ba. Shi yasa ake ce mata aikin hajjin bankwana. Bayan Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa gwamnoni zuwa wurare daban-daban wadda za su je su kula da waɗannan wurare. Daga cikin wadda ya naɗa akwai Mu'az, ya tura shi Yemen. Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya yi rakiya wa Mu'azu lokacin da zai tafi Yemen. Suna tafiya, Mu'azu yana kan abin hawansa. Annabi ya ce mishi ya zauna abinsa, Annabi yana takawa a ƙasa. Suna tafiya, Annabi yana mishi wasiya, yana mishi bankwana. Daga cikin abin da Annabi ya gaya mishi, ya Mu'az, sata'ati qauman ahlul kitab, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Yace mishi, Mu'adh, zaka je garin ahlul kitab ne, ya zam abu na farko da in ka je garin da ka kira mutanen garin shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, su shaida ni manzon Allah ne. Idan sun amsa, ka kira Yesu, a tsaye da sallah, a ba da zakka. A kan zakka ya gargaɗe shi, ka guji dukiyar mutane, ka guji dukiyar mutane. Annabi ya ce duk wadda ka cuce shi, in yi mai addu'a za ta kama ka. Bayan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yi mishi wasiya, sai ya ce mishi, ya Mu'az, innaka asa Allah talqani ba'da ami hada. Ya ce mishi, ya Mu'az, ta yiwu daga yau ba da ka sake haɗuwa da ni ba. Ya Mu'az, ya ce innaka asa Allah talqani ba'da ami haza. Ya ce daga wannan shekaran ta yiwu kuma ba za ka sake haɗuwa da ni ba. La'allaka an tamurra bi masjidi aw qabri. Ya ce ta yiwu duk ran da ka shigo Madina sai dai ka ga masallaci na ko kabari, sai dai ka zo ka wuce a jikin masallaci ko ka zo ka wuce jikin kabari na. Fa baka Mu'az jasha'an li firaqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu'az ya fashe da kuka jimamin rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda Annabi ya ce ya tafi, dole ya tafi. Thumma altafata sallallahu alaihi wasallam bi wajhihi nahwa al-Madina. Annabi sai ya juya ya kalli garin Madina, don ya fito da shi bayan gari yana mishi rakiya. Fakale ce, inna aulan nasi bi almuttaqun man kanu wa haisu kanu. Annabi ya ce wadda suka fi cancanta da ni su waye nawa?
Annabi ya ce masu tsoron Allah a duk inda suke kuma ko suwaye su. Suka yi bankwana, Mu'azu ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma. Mu'azu bai shigo Madina ba sai bayan rayuwar Annabi. Ya kwanta jinya, jikin ya yi tsanani tun ran Alhamis. Tun ran Alhamis bai sake fita daga gida ba, saboda haka bai fito majalisi ba. Alhamis, Juma'a yana gida, Asabar, Lahadi yana kwance. Litinin da safe sahabbai suna sallar asuba, sai gashi suka ga kawai ya yaye labule ya leƙo cikin masallaci. Anas ya ce wallahi saura kaɗan a watse saboda murna. Ya ce mun kusa mu fitinu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kowa hankalinsa ya tashi, yau kwana nawa Annabi bai fito ba. Suna cikin sallar asuba, Sayyidina Abubakar yana limanci, sai suka ga kawai Annabi ya ja labule ya leko cikin masallaci, yana murmushi yana dariya, yana kallon su suna sallah. Sayyidina Abubakar da ya ga Annabi a tsaye sai ya yi baya baya zai koma cikin sahu ko Annabi zai zo ya ja sallar. Annabi sai ya ce su ci gaba da sallarsu. Ya kalle su, ya kalle su, sai suke labule. Rabuwansu da shi kenan. Alaihi salatu wassalam. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Ai tun da kaga Annabi ya tafi, to ka bar wani bata lokacinka, kawai ka yi aiki mai kyau. Shan magani ba zai yi maganin komai ba inda mutuwa ce. Lafiyan jiki za ka samu lafiya insha Allah, amma banda maganar mutuwa. Ai haka Allah ya faɗa lokacin da Sayyidina Abubakar ya tsaya a masallaci yake cewa wanda yake bautan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wanda yake bauta ma Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Sai da ya karanta wannan aya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, da ayar suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun.
محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammadu ba wani ba ne face manzo ne na Allah. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun wuce da yawa kafin sa. Afa in mata aw qutila, Allah ya ce yanzu idan ya rasu ta hanyar jinya ko aka kashe shi yadda aka kashe waɗansu annabawan Allah da manzannin Allah, in qalabtum ala aqabikum, yanzu juyawa za ku yi da baya ku ridda ku bar musulunci. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan ku ɗin nan a ranar alkiyama a wajen Ubangijinku masu kusuma ne. Ma'ana duka rigingimun da aka yi za a dawo da su, Allah ya bi bayan su ya yi hukunci na adalci. Waɗannan sun riƙe waɗansu ababa koma bayan Allah, waɗannan sun riƙe Allah suna kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, waɗannan sun riƙe sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗannan sun riƙe bidi'o'i da munanan al'adu, waɗannan sun yi ɗa'a ma Allah, waɗannan sun bauɗe. Allah ce duk za a tara ku a gaban Allah a yi hukunci a ranar alkiyama. To sai Allah ya ce
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce wa faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bisidqi idh ja'a. Allah ya ce wa yafi zalunci? Ba wani azzalimi, Allah ya ce, kamar wadda zai yi ƙarya wa Allah, ya rasa wadda zai yi wa ƙarya sai Allah. Duk wadda ka ji ya ce wani ɗan Allah ne, ƙarya ya yi wa Allah. Duk wadda ka ji ya ce a bauta ma wani koma bayan Allah, ƙarya ya yi ma Allah. Annabi ya ce yi mun ƙarya ba ɗaya ba ne da yi ma wani farar hula ƙarya. Laisa ka kadhibin ala ahadin. Annabi ya ce yi mun ƙarya ba ɗaya ba ne da ma wani ƙarya wadda ba ni ba. Annabi ya ce duk wadda ya mun ƙarya ya nemi wajen zamansa a wuta. Faman azlamu mimman kadhaba ala Allah. Allah ya ce wa yafi zalunci kamar wadda zai yi ƙarya ma Allah, ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, au kadhaba bisidqi irja'a, ko ya ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiyan ta zo mishi. Duk abin da ka gani cikin Alƙur'ani da Sunna gaskiya ne. Duk abin da ka ƙaryata, to ka shiga cikin wannan aya. Wanda ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo mishi. Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin? Allah ya ce yanzu babu wajen zaman kafirai a cikin wuta? Alaysa fi jahannama, yanzu a ce babu a cikin jahannama mathwan, makoma, lil kafirin, ga kafirai? Akwai. Wallazi ja'a bisidqi, Allah ya ce wadda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, ya gaskata gaskiyar, ulaika humul muttaqun. Allah ce waɗannan su ne masu kiyaye dokokin Allah, su ne masu tsoron Allah. Wallazi ja'a bisidqi, duk manzannin Allah sun zo. Wallazi ja'a bisidqi, duk annabawan Allah sun shiga. Wa saddaqa bihi, kuma sun shiga, sun zo da gaskiya kuma sun gaskata gaskiyar. Wallazi ja'a bisidqi, waɗansu malamai suka ce Sayyidina Abubakar ya zo da gaskiya, shine ya faɗi gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya tsaya akan gaskiya. Waɗansu malamai suka ce wallazi ja'a bisidqi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, ya gaskata shi Sayyidina Abubakar. Shi fa kowace ƙofa in ta alkhairi ne, Sayyidina Abubakar yana wajen. Kowane aiki da za ka yi a musulunci ka samu pass mark, Sayyidina Abubakar ya samu. Kasan waɗansu pass mark ɗinsu sun samu a azumi ne, masu yawan azumin nafila ne. Da aka tara ayyukan alkhairinsu, abinda ya fi rinjaye shi ne yawan azumi. Waɗansu sun samu pass mark ne ta sadaka, waɗansu ta wajen karatun Alkur'ani, waɗansu ta wajen biyayya ma iyaye, waɗansu kowa to shi ta ko'ina ya ci. In Annabi ya ce yau waye yi sadaka, za a ce Abubakar ya yi. Waye ya je gaida mara lafiya, za a ce Abubakar ya je. Waye yau ya yi kaza, za a ce Abubakar ya yi. Wata rana Sayyidina Umar shi ke ba da labari da kansa yadda yake gasa da Sayyidina Abubakar. Kasan gasa akan aikin alkhairi yana da kyau. Amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an natasaddaq. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni mu yi sadaka, a taimaka. Fawafaqa dhalika indi malan. Umar sai ya ce sai aka dace a ran da aka yi wannan shelan taimakawan ina da kuɗi. Kaji wai shi har sa'a yayi yana da kuɗi, an nemi taimako. Ya ka auna da kanka. Haka mutum ya ɗan murza, ya murza, sai ya ciro 50. Fawafaka zalika indi malan, ya ce sai aka yi muwafaka Ran da Annabi ya ce a yi sadakan, ya ce ina da kuɗi. Faƙultu, ya ce sai na ce, al-yawma asbiqu Ababakar in sabaktuhu yawma. Ya ce yau dai yadda Sayyidina Abubakar ya mamaye mu, komai yana game da mu, ya ce yau zan sha gabansa saboda akwai kuɗi. Sayyidina Umar ya ce faji'tu bi nisfi mali, ya ce sai na je na raba dukiyar da na mallaka gida biyu, sai na kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakara salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai Annabi ya ce ma abaqaita li ahlika? Ya ce Umar, me ka rage ma iyalanka? Fa qultu mithlahu, ya ce kwatankwacin abin da na kawo, biyu na raba, na ba da rabi, na ajiye mu iyalai na rabi. Faja'a Abubakar bi kulli ma indahu. Sai ina Abubakar sai ya tattaro duk abin da ya mallaka a duniya ya kawo. Annabi ya ce mishi ma abqaita li ahli, me ka rage ma iyalanka? Kale ya ce abqaitu lakum Allah wa rasul. Ya ce akwai Allah da manzan Allah. Umar ya ce tun daga ranar na ce wannan dattijon ba dan sake gasa da shi ba har abada. Ya ce ba dan sake gasa da shi ba har abada. Wa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakar kaf. Annabi ya ce duk duniya ba wanda dukiyarsa ta taba amfana na kamar dukiyar Sayyidina Abubakar. Haka ne. Ganan mutane sun zama iyayen ruwa mana. Eh, garinka, garinka, jama'arka, ‘yan uwanka, anguwarku, ka je ka ga inda ake ba da kunu. Ana zuwa fara layin karɓan kunu tun sallan azahar. Tun sallan azahar za a zo a shiga layi. Kunu, gashi nan kunu wallahi. Tun sallan azahar za a zo a kama layin karɓan kunu. Wani wallahi shi kaɗai duk anguwan in za su sha kunu zai iya ba su. Sai ka je falon su ga abinci kala bakwai ko takwas in za a sha ruwa. Akwai burgewa cikin wani? Tun sallan azahar ake layin karɓan kunu. Wata matan za ta fito ta zo tana jiran, wallahi abun za ta yi bacci. Abun wallahi za ta yi bacci. Tana jira. Za ka samu sai yanzu bayan an tashi a tafsir za a fara rabawa kunu. Kuna da dukiya a cikin gari, kuna da wadata a cikin gari, abun dai da za a ba wa mai azumi kunu da kosai. A ce yau mutanen anguwanku, mutanen garinku, mahaifarka suna layin karɓan kunu da kosai, kana da miliyoyi a ajiye a cikin akawun ɗinka.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ku ne nake ta kira ku ciyar da jama'a fi sabilillah, wa minkum fa minkum man yabkal. Allah ya ce maganin waɗansu duk suna ruwa. In ma ba wanda ya san abin da ke aljihunka ko account ɗinka, ai Allah yana gani. Ha antum haula'i, Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ku ne tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ake ta kiran ku ku ciyar fi sabilillah, fa minkum man yabkal. Allah ya ce daga cikin ku akwai wanda yake ruwan abin hannunsa, wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsi. Allah ya ce duk wanda yayi ruwa yayi ne wa kansa. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah ya ce Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Kai din ma ai bukatan ka za ta taso ka koma wajen Allah. Wanda ya ba da sadaka ai wa Allah ya bayar, don cewa ake fi sabilillah. To ka je ka ga irin yadda mutane suke rayuwa, irin yadda ake shan ruwa, irin yadda ake shan ruwa. Wani zai zo ya tsuguna a inda za a sha ruwan tun kafin lokacin shan ruwan, so yake a bar shi ya shiga ya sha ruwan.
Haka ne, kuma gaskiya ne. Inda masu halinmu za su cire kuɗinsu, kunu da kosai zai fi mutane, zai fi ƙarfin talakawansu. Iya dai a Ramadana, iya dai a Ramadana, a Ramadana, a watan Ramadan akwai millionaires a cikin gari, a ce mutane suna layin karɓan kunu da kosai. Jama'a, mun fahimta? Allah ya samu dace. Allah ya ce, wallazi ja'a bisirqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, lahum ma yasha'una inda rabbihim. Suna da abin da duk suke so abin ubangijinsu. Me yasa? An zo da gaskiya, sun gaskata gaskiya. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abin da suke so a wajen ubangijinsu. Zalika jaza'ul muhsinin. Allah ya ce wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Liyukaffira Allahu anhum aswa allazi amilu, domin Allah ya kankare musu mafi munin abin da suka aikata. Munanan ayyukansu, in sun tsayu akan turba, Allah duka zai kankare shi. Liyukaffira Allahu anhum, domin Allah ya kankare musu gabarinsu aswa allazi amilu, munanan ayyuka da suka aikata, wa yajziyahum, ya musu sakayya, ajrahum, da ladansu, bi ahsani alladhi kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka aikata. Jama'a, mun fahimta? Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum, ya saka musu sakamakonsu, bi ahsani alladhi kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka aikata. Domin Allah in kai kyakkyawa, in ya zo saka maka, to ninninka maka kyakkyawan yake. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.